Kama tun daga kati har abin da ya kai sanda, kuɗin tiyata, ƙarfen tiyata, magani, har a sallami mutum, ba wani percentage da za a ce ko a baka 50% kai ka biya 50%, 100% free of charge care ake yi gaskiya.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da Nurse Ahmad Kabir a kan wasu batutuwa da suka shafi mutanen da ibtila'in 'yan bindiga ya shafa a jihar Katsina. Nurse, barka da kasancewa.
Barka ka dai.
So masu kallo za su so su ji me ke tafe da kai a cikin wannan ɗaki namu na gudanar da labarai da shirye-shirye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji, sunana Nas Ahmad Kabir Anani, malamin jiya a jihar Katsina kuma mai kula da waɗanda ibtila'in bindiga ya shafa a jihar Katsina. Na zo wannan guri ba don komai ba domin in sanar ma al'umma irin jajirtattun ayyukan da Malam Dikko Umar Radda PhD Gwagwaren Katsina yake yi akan waɗannan mutane waɗanda ibtila'in bindiga ya shafa a jihar Katsina. Duba da yanayin halin da suke ciki da rayuwar yadda suka tsinci rayuwa kansu, Malam Dikko Umar ya ƙirƙiri wannan aiki don ya kawo masa sauƙi kuma ya rage masa raɗaɗi ya kuma kula da lafiyarsu a cikin halin da suka tsinci kansu.
Malam Ahmad, kacokan idan muka tsunduma a cikin tattaunawar, na ji ka bayyana cewar ƙoƙarin da gwamnatin Malam Dikko Umar da take yi akan waɗanda ibtila'in 'yan bindiga ya shafa. So masu kallo kuma ko a ce mutane na yawan cewar babu wani ƙoƙari da gwamnatin jihar Katsina take yi ga mutanen da wannan ibtila'i ya shafa.
Eh, so alhamdulillah, ka san mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba. So idan baka kasance da matsala ba, ba za ka san ta yaya ake magance matsala ba. So waɗanda ake makala wannan aiki a faɗin jihar Katsina, waɗanda ibtila'in bindiga ya shafa a jihar Katsina, su sun san ana musu kuma sun san ana musu. So amma abin da ke da kwai, idan ba kalar wannan abin ba da ya kamata a fito a faɗi, so ba lalle ba ne kai da kake zaune cikin gida ka san cewa ana kula da waɗanda ibtila'in bindiga ya shafa a jihar Katsina, kuma ciwo da magani kama tun daga shigowar mutum asibiti har a zuwa sallame shi, komi kyauta ake mashi. Idan ma abin ya kama a nan faɗin jihar Katsina abin ba zai yiwu ba, akan ɗauki mutum a kai shi a asibitin waje kamar irin su Malam Aminu Kano da Shika Zaria, a yi ma mutum aiki kuma a sallamo shi, har kuma ya riƙa zuwa ganin likita ya dawo.
To akwai wasu hanyoyi da ake bi na ganin cewar an riske ku a daidai wannan lokaci, ko dai duk wanda ibtila'in ya shafa kuna zuwa ku iske shi a inda yake ne?
Eh, ka san da kwai abin da ake ce ma emergency. A kowane asibiti da kwai desk officers da Malam Dikko Umar Radda ya ɗauka ya ajiye a kowane asibiti su riƙa ba waɗannan marasa lafiya kulawa. Misali, da kwai a General Hospital Funtuwa, da kwai a General Hospital Malumfashi, da kwai a General Hospital Kankara, da kwai a Malam Madi General Hospital Dutsin-Ma, akwai a General Ahmadu Rimi Specialist Hospital Batagarawa, da kwai a General Hospital Batsari, da kwai a General Hospital Jibiya, kana kuma da nan Federal Teaching Hospital Katsina. So kowane maras lafiya kamar daga inda yake, in aka ɗauko shi aka kawo shi asibitin, za a fara yi mashi abin gaggawa. Wannan abin gaggawan da za a yi mashi shi ma kyauta za a yi mashi. Idan aikin shi bai buƙatar surgical intervention, za a yi mai abin da za a yi mai can guri dan kuma ya riƙa zuwa har ranar da zai warke ya koma gida. Kana kuma idan yana buƙatar surgical intervention wanda ba su da specialist ɗin a can, akan ɗauko shi a kawo shi a nan cikin gari kamar General Ahmadu Rimi Specialist Hospital Batagarawa ko kuma Federal Teaching Hospital Katsina, shi ma waɗanda da kwai jajirtattun ma'aikata wanda mai girma Malam Dikko Umar ya ajiye domin kula da waɗannan marasa lafiya. Su ma za su yi abin da za su yi har a yi ma mutum aiki. Idan aikin ya fi ƙarfinsu a nan, ta kama kenan za a yi referral mutum a wani gari a jihar Katsina, to shi ma za a ɗauke shi ko a kai shi a Malam Aminu Kano Hospital da ke Kano ko kuma Shika. To kuma wanda an yi ma mutane ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma alhamdulillah ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah gaskiya.
To kacokan ana kula da lafiyar mutum ne duka idan ibtila'in ya shafe shi, ko wani abu ne gwamnati take mishi shi kuma sai ya yi wani abu?
Gaskiya kama tun daga kati har abin da ya kai sanda, kuɗin tiyata, ƙarfen tiyata, magani, har a sallami mutum, ba wani percentage da za a ce ko a baka 50% kai ka biya 50%, 100% free of charge care ake yi gaskiya.
Wanda kuma waɗanda abin nan ya shafa sun ji daɗi, suna godiya. Mu ke tare da su, mu muka san halin da suke.
Tun daga zuwan gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ya zuwa yanzu, akwai wasu nasarori da kuka samu ta wannan ɓangaren na ɗaukan nauyin waɗanda ibtila'i ya shafa?
To, alhamdulillah. Gaskiya nasarorin da aka samu wanda ni in faɗe su da baki, gaskiya zan iya kai la'asar ina gaya su. Ɗaya daga cikin nasarori da aka samu, haƙiƙa waɗannan marasa lafiya an rage masa raɗaɗi, an kawo masa sauƙi, saboda waɗannan mutane sun raunata jama'a da yawa. Za ka ga an kawo mutum ko abinci bai da shi, amma saboda ta dalilin wannan aiki da ake yi, mutum ba abin da yake buƙata, kawai lokacin shi ake buƙata. Kana wannan abu ya kawo intervention na gwamnati akan talakawa. Ka gane? Ya kawo gwamnati idan tana neman waɗannan mutanen ta san inda za ta same su. Kana kuma wannan aiki da kake gani na kula da waɗanda ibtila'in bindiga ya shafa ya haskaka ayyukan alkhairi na Malam Dikko Umar Radda a jihar Katsina. So ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce gaskiya nasarorin da ke da kwai, kuma mu kanmu da muke nan, wannan aiki ya kawo mamu wani relationship, yan uwantaka da ya zan ce maka, saboda yanzu mu duk wanda ke da fama da ibtila'in bindiga a jihar Katsina mun riga mun san shi, yana da lokacin da zai kirawo mu da safe da rana. Wani haka nan sai ya kira ka ya ce ya kira ka ya godiya, saboda shi kaɗai ya san irin daɗin da ya ji abin da aka yi mashi.
So amma akwai wasu hanyoyi da kuke bi wajen ganin cewar kun sanar da al'ummar da waɗannan ibtila'i ya shafa, kama daga sanar da su cewar a duk lokacin da wani abu ya shafe su irin wannan, mutum ya garzayo zuwa asibiti mafi
Eh to, alhamdulillah, da kwai channels channels da muke bi. Na farko kamar da kwai social media awareness da muke tallatawa cewa ana yin aikin nan kyauta. Kana na biyu muna bin hanya ta jami'an tsaro, da ma'aikatan Sea-Watch, 'yan sanda, 'yan vigilante. Muna sanar da su cewa idan abin ya faru kowa ya san ga channel ɗin da za a bi. Kana kuma muna amfani da traditional rulers irin su mai unguwa, dagaci, duk sun riga sun san process ɗin da ake bi a kawo mutum har zuwa inda za a yi mai aiki kyauta. Kana kuma da kwai 'yan siyasa irin su kansiloli da ciyamomi, 'yan majalisun jiha da na tarayya, duk muna da connection da su, sun san ana yin wannan aiki kyauta. Da abu ya faru za su kirawo mu su ce da Allah mu shirya, ga marasa lafiyan su nan za mu kawo, za su kawo asibiti.
Malam Ahmad, wani saƙo ke gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
So saƙo na dai, duk abin da ya zafi maganin shi Allah. Hakika matsalar rashin tsaro a jihar Katsina, duk wanda ya ce babu ita ya yi ƙarya, ko ba gaskiya ba. Kuma muna ganin irin rawar da Malam Dikko Umar Radda yake takawa, kama tun daga ɓangaren tsaron har zuwa kula da waɗanda ibtila'in bindiga ya shafa. To ina ganin ba abin da ya kamata mu yi sai mu yi addu'a. Saƙona shine addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Mu addu'a Allah Ubangiji ya zaunar da jihar Katsina lafiya, Allah Ubangiji ya kawo ci gaba wanda ba a iya misaltawa a jihar Katsina. Saboda daga ranar da Allah ya sa aka ce an samu kwanciyar hankali, kowa zai yi abin da ya kamata, bi iznillahi rabbil azim wannan abu duk zai zamo tarihi.
So masu kallo da bibiyar mu, kun ji da muka tattauna da Masu Aminu Kabir, inda Ahmad Kabir, inda ya ba da irin ƙoƙarin da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda take yi ga duk mutumin da ibtila'i ya shafa na 'yan bindiga a jihar Katsina, inda ya bayyana cewar a duka abubuwan da gwamnati take yi tana ƙoƙarin ganin ta ɗauki nauyin duk wanda ibtila'in ya shafa, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da ke kula da waɗannan mutane. Da fatan wani lokacin idan mun ƙara gayyata ka za ka zo domin warware ma al'umma zare da abawa irin.
To Alhamdulillah, insha Allah a koda yaushe muna lale marhaba da gayyatar mu da za mu yi domin mu warware ma al'ummar jihar Katsina zare da abawa.
So ni Ibrahim Kabir Jani muke cewa mu zama lafiya.